Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Mun yi bidiyo a kan illolin istimna'i da kuma yadda za a kare kai. Sannan mun yi bayani a kan matakan da mutum zai bi domin kare kansa domin daina wannan ɗabi'ar. To mutane da yawa sun mana text ko sun turo mana da saƙonni cewa idan sun daina, to wane magani za su sha domin martabarsu ta dawo yadda take a baya. To mun yi bincike mai zurfi sosai a kan wannan al'amari, kuma mun kawo muku hanyoyin da za ku bi ku haɗa wannan magani domin kare kai daga yin istimna'i. Amma idan mutum bai daina ba ko yana shan wannan maganin, to ba zai taɓa yi masa aiki ba. Don haka idan har ka daina, to insha Allahu in dai ka yi amfani da waɗannan magunguna, bi iznillahi martabarka za ta dawo. Dukkan abin da za ka ga addini ya hane ka, to tabbas akwai matsalar da zai iya kawo ma ta ɓangarorin rayuwa da yawa. Don haka ga wasu hanyoyi kaɗan da za mu kawo muku domin ku haɗa wannan magani da kanku. Da farko dai, ka samu garin albabunaj, na biyu kuma ka samu garin zaitun, na uku ka samu garin ganyen turare, na huɗu ka samu lemon tsami, a tafasa su a dinga sha kamar yadda ake shan shayi. Waɗannan abubuwa da muka lissafo su duk ana iya samun su a Islamic medicine. Ɓangare na biyu kuma, a samu saiwar sanya, na biyu a samu saiwar sabara, na uku a samu saiwar garafuni, a haɗa su a daka su, sai a yi salala da shi da garin dawa a dinga sha. Waɗannan abubuwa su kuma da muka lissafo duk ana samun su a gurin masu sai da magungunan gargajiya. Sannan kuma a dinga yawaita yin tsarki da alimin da bagaruwar Hausa. Insha Allahu in dai an yi amfani da wannan, to mutum zai dawo yadda yake, ko dai mace ko namiji. Wannan shi ne ƙarshe. Godiya a gare ku masu bibiya da masu ƙara mana ƙwarin gwiwa har Allah ya sa muka kawo muku waɗannan magunguna. Sai kuma mun haɗu a wani darasin namu na gaba. Don Allah don Annabi, duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya daure ya tura wa 'yan uwa ko kuma group a WhatsApp ko Facebook, Twitter da sauran social media domin sauran al'umma su amfana. Kai ma kuma za ka samu lada da yarda Allah. Allah ya sa mu dace, amin.